من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cikin ikon Allah da iyawarsa da kuma ƙaddartawarsa, a yau Allah ya ƙaddarta waɗannan manyan malum masu halarci wannan gari na Gande, garin musulmi ahalus sunna wa jama'a, gari mai tarihi a addinin musulunci, domin faɗakar da mu kanmu da kuma mutanen wannan garin. To kuma alhamdulillahi, wa'azi ya yi wa'azi. Ba dalilin nisa na sa za a takaita wa'azi ba, saboda yanayin da ake cikin na damana. Akwai malamai da yawa. Farko matasa na zubo gaba, ka san ƙarami aka sawa gaba. To ga dattijai nan manya-manya, dattoci da kuma manyan shehwanai masu hurhura, ga sunan ba su samu damar su ba da nasu saƙo ba, amma saƙo ya gabata. Domin saƙo ga matashi shine saƙo, don shi adda jini wa jiki, muka fara ƙaddamar da su. To amma gashi lokaci ya riga ya yi, don haka muna ba jama'a hankuri. Dama dai abu kaɗan ya rage, kusan awa 1:30, don zuwa 6 za a tashi wannan karatu, ga har muna 5 da wani abu yanzu. Don haka muna fatar abubuwan saƙon da an ka isuwa, Allah sa mai aiki da shi. Mun ji wa'azi, ni dai kan gaskiya mai wa'azi nake, amma na ji wa'azi, kuma ina roƙon Allah abin ga da ni ji an haɗi Gandi, Allah sa in yi aiki da shi. Kuma ina roƙon Allah abubuwan ga da malamai suka faɗa, Allah ya sa kowa da kowa, da wanda sauti zai kaima da wanda bai kaima, Allah ya sa duk mu yi aiki da shi. Domin waton babu cin nasara, babu gamawa lahiya kamar ka rayu kana musulmi kuma ka mutu kana musulmi. Malamai duk sun kire mu akan mu riƙa addini, mu riƙe musulunci.
Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu ba don komi ba illa don mu bauta mishi. To shine malamai na ida wannan sako sun ɗauki nauyin da Allah ya aza musu. So mu ko da na saurara saura mu mu yi aiki da abin da sun ka faɗa don mu ɗauki nauyin da Allah ya aza muna. Da fata Allah ya saka mu kowa da kowa da alkhairi. Allah ya kai kowa gidansa lahiya. Wannan gari muna roƙon Allah, Allah ya zannar da shi lahiya, ya zannar da mutanen garin ga lahiya. Mu da na mu ma Allah mai da mu lahiya, ya zannar da garuruwan mu lahiya. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ya zannar da mu lahiya. Shugabannin wannan ƙungiya tun daga ƙasa, Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullah da mataimaka ne ga wannan ƙungiya, da matakin jiha su Sheikh Malam Awal Suleiman Romo da sauran waɗanda ke jagoranci, da majalisar malamai da kowa da 'yan agaji, duk muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kun ga gashi nan matasan mu 'yan agaji ga sunan tun ƙarfe 11, sha goma da wani abu, wani tun 10 ya hito gida don ɗaya taho ya ga ya ba da gudunmawa ta yi a yi wa'azin ga su haha da kaya su yi mi su yi mi saboda Allah. Don haka kowa ya san tashi gudunmuwa da zai basuwa don Allah. Musamman kun ga yaran ga masu yunifon 'yan agajin ga, to kowa ya ƙoƙari cikin ɗayan da Allah ya baka ka kasa wani aikin agaji, saboda in Allah ya taimake ka samu ɗan agaji, to ka an rage ma wani nauyi don tarbiyya, to insha Allah zai same ta. Cikin sunan ka gani ko goro ba mai ci balle ta ba, balle ha gane gidan mata, balle ha gane wurin ƙwallo, ko ƙwallo ba zuwa. Kaga ashe aikin alheri duk wanda ya shiga wannan sai haga tarbiyya ta yi kyau, baka shan, baka jin tsoron a gane gidan mata ko gidan wa ko gidan wa. Kaga an taye ka aiki, an rage ma tarbiyya. Don haka jama'a musulmi, muna roƙon Allah ya sa mu gama lahiya. A waɗanda na taimaka game da wannan wa'azi, waɗanda mun ka sani da waɗanda mu sani ba, Allah ya saka musu da alkhairi. An sauke mu gida can da haka ni ce gidan wani, an ka ce honorable, to Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya tsare girma da daraja. Duk wanda ya taimaka ga wannan wa'azi, Allah ya saka mai da alkhairi. Ko mun ziyarci a hakimin wannan gari tare da tawagan malamai a dukko yake ba dukko ba,
Ubandoma.
Ubandoma. Mun jare ta malamai, kuma ya ji daɗi, ya yi farin ciki da wannan, kuma ya gaya mu ne ce wallahi ku riƙe, don malamai su ne hasken duniya. Duk wanda haka gana sukan malami ko yana zagan malami, to bai da imani, saboda me? Su ne hasken al'umma. To Allah ya ƙara mana wannan haske kuma ya saukar da shi a cikin wannan gari. Allah ya sa mu gama lahiya, Allah ya sa muna da rabon dawowa wanga gari mu yi wa'azi tare da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.